مولانا صل على النبي مصطفى مولانا وصحبه شرف مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
مميدنا
مرشدنا لله مولانا.
مميدنا مرشدنا لله
مولانا.
الشيخ إبراهيم
عبد الله مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
قد أصني بالعلم وتصويفي.
مولانا.
قد أصني بالعلم وتصويفي.
مولانا.
لا يكن بلا تصويف مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
من العلوم ومن الأرزاق.
مولانا.
من العلوم
ومن الأرزاق مولانا. من محاسن الأخلاق مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
ومن يحبني ومن
يراني مولانا.
ومن يحبني
ومن يراني مولانا.
بجنة
بلا بهتان مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
مصلي على النبي مصطفى.
مولانا.
مصلي على النبي مصطفى.
مولانا.
وآله وصحبه
مشرف مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
Bari mu dan ba da wata 'yar hikaya kaɗan ta Shehu Tijjani. Yadda baban shi bai taɓa nuna mai wani abu na girma cewa ku kaza ne ba. Har sai da ya girma ya wayo ya gane ma ashe su ma sharifan ne. To amma baban shi abin da ke nuna masa girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman Ahlul Bait. Da haka ya ga gidansu gida ne da ake girmama sharifai. So ko da ya taso sai ya zama in mutum ya ce masa sharu sai su bata. Dan da yawa akwai mutanen da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce su kiyayi inda yake saboda wannan girmama da suke. Na farko bai so a cire hulan an wuri, bai so a cire takalmi, sannan bai so ka gaisa da shi ka shafa a fuska, bai so ka ce mai sharu. Ya sha biyowa hanya in ya gama inda ake girmama sai ya canza hanya, sai ya ɗauki hanya. To sai wani yana gaya masa wannan, shine da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ya Rasulullahi, hal ana min al auladi, hal ana min al abna'i wal auladi wa min al ali wal ahfadi? Shine annabi ya ce anta waladiya. To lokacin da ya gan shi akan doki ya taho sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah ya sa mai haske a zuciya, duk abin da ya gani yana iya gane ma'anar shi. Tun yana yaro da ya ga abu zai gane ma, sai zuciya sai ta gaya mai annabi fa in kana da muradi a halar Allah ka gan shi a ru'ya akan doki ka gaishe shi, sai an shekara 40 kamun buƙatar ka ta biya. Sannan shi ba zai iya ce annabi ya sauka ba, sannan ya gaishe shi. To sai abin ya mai nauyi, ya taho yana jin daɗi, ya taho sai wannan tunanin ya zo mai ce to ga kuma shugaba akan doki, kuma in na gaishe shi ya amsa sai na raba rayuwata kashi biyu. Sannan da annabi ya kusa sai ya murmushi, sai ce tsaya nan in sauka. Sai manzo Allah ya sai ya zo ya kama mashi siddi annabi. To annabi yana sauka bai tsaya ba, sai ya doshi wani shinge haka, shi kuma akwai shimfiɗa a hannun shi, sai ya ruga da gudu ya je kama annabi ya ƙaraso ya shimfiɗa mishi. Annabi yana shigowa wurin kawai sai ta da sallah, Allahu akbar. Sai Shehu Jani ya zo kusa da shi, shi ma sai ya ɗaga hannu haka yana niyya. Ka san ko a ruyan zaka ba annabi sallah sai ka yi niyya. To sai ya fara niyya cewa zai ba annabi sallah. Tun a wancan lokacin fa ya ambato almajiran shi, yana bin annabi niyya zai bi shi sallah. Ali al-Harazimi, Ali Tamasini, Muhammad al-Ghali, Muhammad al-Mishri, Maula ibn Nasari, Abbas bin al-Ghazi, Ibrahim al-Riyahi, Abdurrahman Barrada, su Umar al-Futi, har su Ibrahim, Saidi Ali, su Shauki Atiku, su Shauki dukka ƙwarai da gaske.
Khalifofinsa.
To har sai da ya dangana da muridai. To a nan shine su shehunan ɗarika suka ce duk mutumin da ka gani Ce maka wai wannan ɗariƙan nan da mu ma duk mun yi, kan ranka ya ɓaci. Sanda Shehu Tijjani zai ba annabi wannan sallar bai sa shi ciki ba. Duk wanda aka yi wannan niyyar da ya yi bai sa ka ba sai ka fita. Kuma duk wanda aka faɗi sunansa a lokacin da zai ba annabi sallah ko ya yi zagi shekara 40 sai ya shigo. To a nan ne sai shi wannan ɗariƙa suka ce a daina zagin wanda ba sa yin ɗariƙa, saboda za a iya kaiwa wani wuri sai ka gansu. Wanda kuma ake cikin ɗariƙa da za a iya kaiwa wani wuri sai a yi sallama da shi. To sai bi shi shine sai ya samu raka'a ɗaya. Har annabi ya ruku'u, Shehu Tijjani yana tsaye bai gama niyya. Ya sujada, Shehu Tijjani yana tsaye, ya ɗago daga sujada, ya komo ya miƙe a raka'a ɗaya, sannan ya haɗa niyya ta cika. A wannan tsayuwar dukkan almajiransa min kafin ila kafin sai da ya faɗe su. To shine ya samu raka'a ɗaya. Shine dalilin da ya sa sai da ya shekara 50 sannan ne annabi ya bashi ɗariƙa. Yana da shekara 46 aka bashi ɗariƙa, amma ba a cika mishi ba sai da ya shekara 50 daidai sannan aka cika mai ɗariƙa ta ciku. Amma an bashi ɗariƙa hijira na da shekara 1600, a 1194, da 96, 1196 aka bashi ɗariƙa, istighfari, salati ba hailala.
Yana shekara 46.
Yana da 46. To yana kaiwa hijira na da shekara 1200 daidai, ya cika 50 ko? Sai aka cika mai la ilaha illallah. To a nan ne aka fara zikirin juma'a. Amma asalin ɗariƙar Tijaniya ba zikirin juma'a, ba hailala, istighfari ne da salati. Sai da aka shekara 4 ɗariƙar Tijaniya haka take, istighfari, salati, amma ba la ilaha illallah. Ana cika shekara 1200 daidai, shi kuma yana da shekara 50, sai manzo Allah cika mai la ilaha illallah, sai kuma aka bashi zikirin juma'a. To shine annabi ya masa ilzam hadhihi dariqa bila khalwatin wala atizalin anin nas hatta tasilu ila maqamika allazi wu'idta bihi wa anta ala halika. To shine shi kuma ya ce ya Rasulullahi, in kuntu baban li najati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaka bi fa nima wa illa fa ay fadlilli. Ya Rasulullahi, kayi wa waliyai baiwa da tun annabawa ma kake kyauta, kowa ya samu in dai auren Allah ne kai ka bashi. Annabi ya ce gaskiya ne, ka ba wani, ka ba wani, ka ba wani, ka har yayin mato su Sidi Abdulkadir Jilani, wani gafa abin da ka bashi. Annabi ya ce haka akai. Ahmad Rufa'i ga abin da ka bashi, haka akai. Sannan Ibrahim Dasuki ga abin, Ibn Arabi ga abin da ka bashi, Shazali ya ce dana duk haka akai, me kake so ne haka? Ya ce ya Rasulullahi, ni so nake in zaɓa abin da nake so ka sa hannu. Ni na so in zaɓa ne da kaina, ka sa hannu. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ɗana zaɓa. To da Shehu Tijjani ta zaɓi shine sai ya faɗi wannan magana. In kuntu baban linajati kulli asim musrifin ala nafsihi ta'allaqa bi fanima wa illa fa ayi fadlilli. In ka yadda ya Rasulullah, wannan ɗariƙar da ka bani in na karɓe ta, duk wanda ya shige ta ya ta'alluki da ni ranar alkiyama, in dai bai haɗa Allah da wani ba kuma bai amince wa makarin Allah ba, kowane hali yake in ya biyo ni Allah zai karɓe shi, ba mala'ikan da zai tare shi. In ko ba a yi haka ba, to yanzu da a cikin falalan ni me nawa? Tunda da yawa akwai wanda kace in an ci abinci da shi za a shiga aljanna, akwai wanda kace in an yi sallah bayan shi za a shiga aljanna, akwai wanda kace in an yi kaza da shi. To ni yanzu idan ban zama haka ba, to fa ayi fadlilli. Sai annabi ya yi murmushi sai ya ce masa na amince, amma da sharaɗi, lallai ka gaya musu kar su amince wa makarin Allah, kar mutum ya koma ya yi zunubi daga ya ce amma in ba haka ba to fa anta babun li najati kulli asim musrifin ala nafsi ta'allaka bika. To daga nan Shehu Tijjani ya sa hannu biyu ya karɓi ɗariƙar Tijjani. To da aka yi wannan lamunin, ka san Fas gari ne na malamai sosai, malaman duniya fa, manyan malaman duniya, saboda jami'o'i uku ne manya a duniya. Kaga Jami'atul Zaituna, sannan Jami'atul Qarawiyyin, sai Jami'atul Azhar. To Zaituna a Fas take. Da aka yi wannan maganganun sai ya zamanto malamai sai suna ta turo almajiran su zo zawiyan Shehu Tijjani su ga wani irin ibada ake ta za a shiga aljanna. A ce bilahi sai mala'ika bi su zo su gani. Da suka zo sai suka ga duk wanda ya zo zawiya in ya shigo ya dan yi nafila raka'a biyu, ya dan jajja carbi, sai kuma a zauna a ci gaba da magana akan annabi. Ka san fiye tijjanawa na asali kenan. Duk tijjanawa na asali in sun zauna Zaka iska maganar manzo Allah suke, ko salati ko maganar shi. To shikenan sai kowa da ya ɗan yi fira ka sai kwanta. Sai suka ce kaga mutane shi ma ba kwana sallah suke ba, haka kawai za su shiga aljanna kyauta kamar gidan ubansu. Sai suka fita suka yi suna yayatawa a gari har labari ya ɗauka ko ina aka ɗauka. Ai sai ya ce masa menene na ɓaci ne? Da ba ce maka na yi duk wanda ya shiga ɗariƙarka zai shiga aljanna babu hisabi babu hukuma ba? Ya ce ƙwarai. Sai ya ce to yanzu wannan maganganun da ake yi zan ƙara ma wani. Ya ce almajiranka duk wanda illallah da muke da salatin annabi da istighfari to yana kawo zaman lafiya. Dan haka duk wanda yake ganin in ya bauta Allah sai an bamu. Saboda wannan abin da mu muke wanda muna yi ya shafi kowa. La ilaha illallah dariƙa bata shafi yan Tijaniya ba, yawa ta shafi musulunci ne duka. Kuma martaba uku, idan kai musulmi ne ordinary to istighfarin mu za ta baka aminci. Idan kai mumini ne ka kai martabatul imani, kana da kaso biyu a cikin aikin mu, zaka samu ladan istighfarin mu, zaka samu salatin da muke wa annabi. In ko ka kai martabatul ihsani to duk ba ruwanka da sai ka shiga ɗariƙa, kana kwance abinka in muka yi wazifa zaka samu. To amma kai ma fa duk ibadar da kai za mu ji alat a cikin wala ne na wala ke bismillah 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 samu shi. Ciyaman maulidi za mu yi a gidan kai. Yawwa.
محمد خير العالمين محمد رسول أمين ذو سنا وسناء فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى بل الوحي والتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد واثقا فنهج يناوي الذكر نهج شقائي. وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد أقول نعم وردي لنيل صفائي. فما الورد إلا الذكر لله وحده أصلي على المختار خير ورائي. فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فوردي لداء العبد عين دوائي. رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين جفاء. فقد بلغ الهادي وأدى أمانة حظا حظوه الهادون شبه دجائي. ولعلى مقاداة بقفو نبينا لتقفو الذي يقفوه دون مراء سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفوه دهرا صباح مسائي. أيا رب جبريل الأمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى نعيش على البيضاء ليوم لقائي. ولا يك كشر الدين حظ محبنا بل اللب لب اللب محض أطائي. سرى طيفه وهنا وكدت لحبه أطير اشتياقا والغرام بلائي. وكل وليلاه وبرهام مبتلا بأحمد خير الناس عين بهائي. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله ألا يا صاحب الفاسي أمي قدمي على الراسي. ألا يا شيخ نبراسي كدوب زوتي القاسي تهاسك كدود نوراني. الله لا إله إلا الله، الله لا إله Allah ka ban madadinka ya ƙutubu, aya shekhi ka yo jazbu, ga zatina aya hibbu, ka sanin zo cikin sabo, waɗanda ka binka Tijjani. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha Allah a domin Rabbu ya baka yawan Fadala ya keɓe ka da khatmul auliya duka, fa ba ka tami a bayanka da zai cika ahli irfani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah fa kai ne khatmu ba shakka, ashe kuma talikai dukka, fa babu fa wanda ya sanka, fa sai muku taruka kanka, Habibullah ya adana ne.
Allah la ilaha illa, la ilaha.
Allah ka fa ba su kidayuwa aiwa, fa ba ni iya su niniwa, fa domin na ji kam da yawa, sukan ɗimauta ya ƙazani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah da wanda ya gankaran Juma'a, daren Lisnaini na Juma'a, masoya tsira duka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a, su je jannatu ridwani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah salatul fatihi an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani.
Allah la ilaha illallah, la ilaha
Allah Allah idan an taruran mashar a ranar zaka shi kamar an bar ana nuno ka Tijjani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah muna nan do a damanka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban ku duka, a can duniya kuma duka, waliyin lahi Tijjani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah fa mu mabiyanka mun samu wake da uba kamar namu, a ɗariƙa ba kamar tamu, ana wurdi kamar ba babu kamar ka Tijjani.
namu,
Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha
Allah ala ya Shehu Tijjani, ala ya katumu irfani, idan ka zo ga husbani, na masu biyar ka sanya ni, ina a cikin su Tijjani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah a domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukkan ‘yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
Allah a domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukkan ‘yan ɗariƙarka, kuma ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, إلا الله.
la ilaha
صاحي أجنها والهباب ذي الفيوضات الصوامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
ذوق عدنا صبه قد فاق عزواق العظام. لا إله إلا الله، لا إلا الله.
ilaha
منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخام. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
مبتدا أصحاب إبراهيم مصباح زلامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
فيده قد أما حتى ناله كل الأنام. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
قد سرى برا وبرا بين حيوان وجامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
فاض في ملك ومال فاو مروي كل ضامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
كم خديم صار مخدوما وشيخا صار آمي. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
رب مملوك ملكا صار مرفوع المقام. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
رب مخمول شهيرا صيته فوق الأطام. لا إله إلا الله، إلا الله.
la ilaha
رب معدوم غني حتى ألا فوق اللئام.
لا إله إلا الله، إلا الله. كم ألوف من مجوس أسلموا دون قتاب. لا إله إلا الله، إلا الله. كم محب نال قبل الالتقاء فوق المرامي. لا إله إلا الله، إلا الله. كم نصارى أسلموا من فيد ذا القطب الإمام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
دينه دين قوي دائم دون صرام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
صحبه قوم خيار هم ملوك في الأنام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
شغلهم في الله دواء أو صفات أو أسامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. علمهم إرفانهم كالأنبياء دون ملام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
سلما تسلم وإلا تلتقي سوء العباد. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
القدرات الحياة في انكفاض واكتمام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
وهم في كل وقت في الترقي وانتظام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
في أبي إسحاق لما قد تفانوا من هيامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
قد كفاني وبه دينا إلى يوم القيام. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
فهنيئا إن خديما كنت أقصدت المرامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
قدر شوقي سقامي وانتحالي في غرامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
إن رضيتم فمرادي في رضاكم ومرامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
فاصلوني وصلوني دائما حاكم زمامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
حبكم حقا براني ومحاني أم مقامي. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
إنني ما وترني شغلتي في إبراهيم. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
إنني ما مترني شغلتي في إبراهيم. لا إله إلا الله، إلا الله.
لا إله
ما شدا هذا تجاني ساي أجنها والبالي. لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله
لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله.
نعم.
Da zuwa bayanin da Shehu Malam Nura Almadda yake yi a cikin ƙasidar Shehu Atiku, ba ya ce wai ba wanda ya san ka fa, babu fa wanda ya san ka fa sai Mukhtar kakanka Habibullahi Adnani. Wanda baya yin ɗariƙa in ya ji wannan maganar za ta mai kamar girma. Haka yake, haka yake. Kowane annabi halitta yana da wani mutum. Me ake kiran idan mutum ya zama babba, in an zo ganin shi wa ake gani kamar a shigo wurin shi? Ciyaman. In mutum ya zama babba, ofis ɗin shi kowa ne yake shigowa? Ba akwai wanda ake taddawa ba ya zo ya gaya mai, sannan in ya gaya mai, sannan to duk annabin Allah akwai wali ƙarƙashin kujerar shi a zamanin shi. Kaga Annabi Sulaiman ba Asifu ba ne yake kasan shi, Annabi Musa ba Khidir ba ne, duk da a zahiri ya tafi wurin Khidir din neman karatu domin Allah ya fahimtar da mu wani ilimi, amma Khidir din ai ƙarƙashin Musa yake ai, ko ba haka ba? To Shehu Tijani ƙarƙashin kujerar manzon Allah yake. Shi yasa zaka ga duk waliyai in sun tashi faɗin makaman zaka ji kowane wani sai ce ku shiftu, na yi ru'ya, an nuna mini, an yaye mini hijabi. Haka suke cewa. Ko Ibn Arabi ba haka ya ce ba? Alhatimi yana cewa wai bina khatamallahu alwilad fanta ilaina ko fala khatmun yakunu laha ba'di min ummati wal ilmu illa ana wahadi. Ko ba haka ya ce ba? To shi Shehu Tijani ba ku shiftu ya ce ba. Su haka suke cewa an yaye min hijabi, an nuna. Shi sai ce akhbarani sayyidul wujudi
Sallallahu
sallallahu. Kaga bambanci. Wannan ru'ya yi zaka iya yin ru'ya ya zama tana buƙatar tawili.
Yasa ba a so mutum ya fita ƙarƙashin jagorai.
Na'am.
Duk abin da ka gani ka gaya mai, watakila abin da ka ganin ba zahirin abin da kai kake fassara shi ba. Da yawa muridai yanzu ai suna farki mutum ya ce manzo Allah ya ce kaza. Yayi lalle ya ce din, amma akwai abin da yake nufi. Akwai abin da yake nufi. To inda shehi da an gaya sai ce ƙwarai kuwa, watakila ma ce ya gaya mana kafin ya gaya maka. Amma kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Shi ne za ga wani ya zo ya dage, ya dage, annabi ya ce shi ne mahadi, dole sai an gaya wa kowa. Kuma ya zo a same ka a ce wai kai ma ka faɗa. Ka gani ko kuma wata mata ta zo ta ce ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza, kuma ta zo ta same ka ta ce wai ya aiko ta wurin. Kaga irin waɗannan abu in ba su jagorori matsala ne babba. To ƙarshe har sai a zo a janyo waɗanda ba san harkar ba ma, sai zo su ce ma ai duk ma sai su yi kuɗin goro. To sai Shehu Jani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya bani labari. Akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam bi anni ana al-qudubil maktum minhu ilayya mushafahatan ya kazata Allah manaman. Sai dai Allah razumi ya ce wa ma ma'anar maktum? Sai ce huwa allazi katamahu Allah ta'ala an jami'i khalqihi ya tal mala'ikatu wan nabiyina illa sayyidul wujudi.
Sallallahu
Shine ma'anan fa babu fa wanda ya san ka.
Na'am.
Shine Nazifi ya ce maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ce aka ya za ce ba san shi ba, ba san. Ai ka'idan mutum, idan mutum yana aiki da kai, za ka mai sanin da matar shi ma bata mai ba. Ubansa ma bai mai ba. Wani bai mai ba. Saboda kai da shi kuke harka. Akwai wani abu da Allah ya dora ka akai na mulkin ƙasa, kai da shi kuke gudanar da abin cikin amana. Saboda ka kai ka san shi. To tsakanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ya kulle walita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulle annabta, dan haka akwai wata amana tsakanin su, dan haka ba wanda ya san shi sai manzo Allah. Shine ma'ana. Allah ya datar da mu.
La ilaha.
Eh, na'am.
Ina ganin akwai abin da ya kamata 'yan wasu sani.
Na'am.
Wato shi duk wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara, to zai tafi yadda Allah yake son shi. Allah ya tsara a wannan zaman 13 ga watan Safar, ranar da aka haifi Shehu Tijjani. Kaga ba wanda ya cewa wani a zauna a zauna a yi maulidin Shehu Tijjani ko a yi maganar Shehu Tijjani. Kawai dai Allah ya tsatsara wasu abubuwan shi a gefe, shikenan kuma sai ya ce to mahaɗa shine gidan ciyaman Alhaji Isa Gula.
Na'am.
In kun zauna kuma tun da 13 ga wata ne sai ku yi maulidin Shehu Tijjani. Kaga wannan daga mu ne ko daga Allah? To haka, to wannan shine lamarin Allah kenan. Saboda haka duk wanda bai san lamarin Allah ba to zai sha mamaki. Yau 13 ga watan Safar, ranar daidai da ranar maulidin Shehu Tijjani. Gashi mun haɗu, ba abin da ya haɗa mu sai Shehu Tijjani. To hakika wannan wato abu ne da ya kamata ɗan adam ya gane lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka da alkhairi.
Shi amma wallahi ba mu tsara ba.
Ko alama.
Kai ma fitowa gidan shi ne, amma fitowa ya ga mu kawai muna zaune.
Amma ka warke yanzu. Alhamdulillah.
لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله
إلا الله.
الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله.
الله الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. صاهرك بالعزم لا تخلد إلى الياس، واصحب أخا الحزم ذا جد إلى فاسي، واشرح متون صباباتي لجيراتها، وحي حيا بهم قد كان إيناسي.
نعم.
الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله.
إلا
وقرأ السلام على تلك المآهيد من حيرانة ألفاظه ناص إلى ناسي، وقل لهم ذلك المدنى وحقكم باق على الأهد ذو وجد بكم راسي.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ibrahim. To, insha Allah.
الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
To, insha Allah.
لا يبصر الحسن إلا في وجوهكم، وليس يجناه في حب لوسواسي.
Na'am.
وأجعل حيث من عيني لفرقاته تبكي وتزفر بالأشواق أنفاسي. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. ومن أنا فيه حيران يقلبني دهري بأنواع تهيام وأجناسي، ومن فؤادي به مدنا يحملني ما بعضه دك منه شامخ الراس. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ذاك الذي نال ما لم يحوه بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس.
Na'am.
قوس البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
Allah.
الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا يا الله.
Wannan baitin yana zuwa annabi ya ce barakallahu
نعم.
Na'am, na'am.
barakallahu barakallahu.
Allah, Allah.
Da ya zo wannan, manzo Allah ce masa barakallahu fi, barakallahu fi, barakallahu. Maimaita shi.
ذاك الذي نال ما لم يحوه بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس. قوس البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. روح الوجود وقطب الكون مركزه، مداده سره ساري إلى الناس. رمز الوجود وقطب الكون مركزه، مداده سره ساري إلى الناس.
Allah.
الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله الله.
Allah.
رمز الوجود وسر الحق دلسامه، مكنونه كنزه المخفى بحراس.
Allah.
حقيقة الكون معنى السر مجمعه، فيض الإله بلا لبس ولا بعث. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا لا إله إلا الله. أني التجاني تاج العارفين، ومن بسابق الفضل من إرفانه كاسي، ومن محبته ديني وخلاته عقلي وروحي وجلاسي وأحداسي.
Allah.
الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ومسمعي وفؤادي وانبساط يدي ومقلتي ولساني بين جلاسي. يا سامعي إن تكن لسر زازا معي فجع لأحمد ساك السر بالكاس. الله الله لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. رد ورده الأزب واستنشق روائحه، تسفر بأعطار ذاك الورد والآسي، واستعمل الجد في تحصيل واجبه، إن لم تكن في بساط القرب ذا ياسي. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. واستعمل الجد في تحصيل واجبه، إن لم تكن في بساط القرب ذا ياس، وهرع إليه إذا ما كنت ذا ظمأ، واسرع إلى الله مشاء على الرأس. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. وانهد فقد لاح للإسعاد طالعه، وقم ولا تاك للإسعاد بالناس، واخلع ظلاما على قلب منعت به أن تستضيء من المعنى بنبراس. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. وما ظنونك بالورد الذي نازمت يد النبوات، هل يبنى بلا ساسي؟ وما تظن بمنهاج لسالكه أمن من أهوال نيران وأرماسي. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وما ظنونك بالورد الذي نازمت يد النبوات، هل يبنى بلا ساسي؟ وما تظن بمنهاج لسالكه أمن من أهوال نيران وأرماسي. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. وما تظن بمنهاج لسالكه أمن من أهوال نيران وأرماس. يا ربي أدعوك بالأسماء وأعظمها وأعظم الرسل ذي الإحسان والباس. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله. وحمزة وعلي وابنه حسن مع الحسين وزهراء وعباس، اجعل قلادة جيدي في أصابعه وارحم به قلبي المدنى به القاسي. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وبعث له عند سمع النظم مرحمة تنفي علي شقاواتي وإفلاسي، وأم مثواه تسليما فليس سوى تسليم ذاتي ككفو القطب في الناس. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات، لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات. الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله يا الله ختم الولايات، سلطان الولايات، باب للولايات، مفتاح الورايات. الله لذاك همت غراما من مودته، تعتادني زفرات كل أوقاتي. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أقسمت بالطور أن الشيخ يهملني، من دك عنه حنين كالغبارات. مبرق البرق مرعيد الرعود، وممطار المزون ومنقاذ البريات. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خليفة
الله رمز الكون، روح جميع الخلق، وهو لأصل للوجودات.
Cikin
مكارم لا بعضان من لبن، تلك الوراثة من أعلى الأرومات. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا، لا إله إلا الله. هذا ابن فاطمة فرع النبوة، هذا أحمد الختم موطن للمقامات. هذا الذي منه أرجو كل آوينة نيل الفتوح وتسهيل المرامات. الله الله لا إله إلا لا إله إلا لا لا إله إلا الله. هذا الذي منه أرجو كل آوينة نيل الفتوح وتسهيل المرامات. أزكى صلاة وتسليم على سند والآل والصحب شهب للخليقات. الله الله لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا لا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
عليه السلام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, a ƙara da malam Musa zai a yi zama ne mai kyau.
To an yi na ga mula da abin da zan faɗa na faɗa. Na dai tunatar da 'yan uwa cewa yau 13 ga watan Safar. Mun haɗu kuma kasan suna cewa wai a da yawan sudfa take fin ɗaruruwan abin da aka tsara.
Na.
Sudfa abin da yake zuwa ba tare da tsarawa ba. To tana fin mi'at na abin da tsara shi aka yi. Haɗuwa sudfa cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda kuma muna cikin watan kuma ya dace da ranan haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To shi ko radiyallahu anhu ba shi ba, wato almajiransa ma a zauna ana tattauna rayuwarsu. To tatanazzalur rahmat kaman yanda aka sani, bi zikir salihati Tatanazzalur rahmat.
Ta tanazzalu.
To ballantana shugaban da'ira a da'iratul wilayati, Maulana Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, wanda yau da rasuwar shi shekara 217, haka ne ko?
Ƙwarai.
217 da barinsa duniya radiyallahu anhu. Amma ko yau ka je Fas, inda ya shekara 17 a wurin, tsakanin gidan shi da masallaci, sai ka ɗauka kamar yana nan.
Gaskiya ne.
Shekara 217, amma sai ka ɗauka Shehu Tijjani na nan. Duk abin da ake ba a fasa ba, gidan na nan yadda yake, Allahumma illa ya zama kawai sai dai masu ziyara in sun zo a buɗe musu su ziyara. Amma zawiya in ka je, to ita tana nan tana ci gaba, tunda su ka san dama bayan Allah ko sun rasu to suna nan.
Ƙwarai kuwa.
Suna nan kawai dai ba za ka gansu da wannan idan ba in makamin ka bai kai ba. In makamin ka ya kai ma kuma shikenan, Allah madaukakin sarki duka wannan wa ma zalika ala Allah bi azizin.
Aziz.
A Maulana Shehu Tijani, Allah madaukakin sarki ya bar mu a tafarkin shi.
Amin.
Lalle lalle an mana tajdidin imani yau. An mana tajdidin imani, an mana tajdidin, ko da yake an ce imani ya haɗe komai da komai. Irin wannan abin Maulana shi muka rasa a Abuja shekarun baya. Farko farkon zuwan mu Abuja, cewa ina za a samu wata mahaɗa wadda za a iya motsa ‘yan uwa cikin abubuwan faida.
Na'am, na'am, na'am.
Cikin abubuwan faida.
Kuma yana da kyau a ce lokaci lokaci ana haɗuwa.
Sosai sosai. Har daga baya aka zo aka samar da zaman karatun diwani na gidan Maulana Sheikh Abdul Fath radiyallahu anhu da ake gabatarwa a Gwarinpa. Ina ba ku labari ɗazu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na tafi shekara 8 shekarun da farkon buɗe kwanan diwani na gidan Sheikh Abdul Fath.
Radiyallahu anhu.
Ina da'irar diwani, ana diwani, mutane suna nuna ni suna maki wanda ma dan faira ne. Wannan abin ba zan iya manta shi ba. Wai ni da na fito daga Kusa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Shehi da Sheikh Abdulrazak radiyallahu anhu, dan da'irar diwani a Kano, dan da'irar komai da na faida. Wai amma kawai saboda zuwa bariki har wani yana maki wai dama wannan dan faida ne. Misali. To amma ba wannan abu ne, ba su da laifi.
Haka ne.
Laifin na bi'ar da ake zaune ne. To amma alhamdulillah, a hankali a hankali a hankali har gashi dai, wato tun da muna da masallacin ɗan tata wanda muna ganin shi kaɗai muke da shi, aka zo aka samar da masallacinmu. Masallacinmu, na faɗi wani abu kwanan nan, ran da muka yi maulidin Shehu Tijjani ran 1 ga watan Safar, mun yi zama na maulidin Shehu Tijjani a masallacin.
Radiyallahu
A lokacin da aka ba mu masallacin yau shekara 7, sai ya zama da yake an karɓa daga hannun 'yan izala, sai aka ba wa professor.
Na'am.
To aka yi dai ta rigingimu, aka yi shekara ɗaya da rabi daidai ana rigingimu, su kai ƙaran mu DSS, su kai mu wajen commissioner of police, su kai ina ne. Eh, su ba su yadda a karɓe daga wurin su. Ba national ba, masallaci na zone 5 inda kake aika kujeru in za mu yi maulidi. Wato ana cikin wannan, ina yawan maimaita wannan saboda ni a wurina karama Shehu Tijjani ce kuma firasa ce ta Professor Ibrahim Makari.
Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Muna cikin wannan rikicin, sai ladanin masallacin ana gyaran lasifika, sai ya zo ya sa diwani a lasifika ana gyara, irin ya hau yana saurara. Sai wanda kusan shi ya fi kowa hannu akan masallacin a lokacin, ainihin masallacin ba nashi ba ne, amma shi ya rushe ya sake ginawa duka. Kawai sai ya ɗau waya ya kira professor yana faɗa, kun bar yaran ku sun zo suna sa diwani a lasifika, yana ta faɗa.
Ai sa ma bai ce waƙa ba.
Eh, diwani ya ce, da yake ya san diwani gidansu gidan ɗariƙa ne, da ɗan Kano ne.
Okay, to.
Da ya gama kiran professor ya gama, sai ni ma ya kira ni. Yana gama ya kira ni yana ta faɗa sauransu, sai shi ma professor ya kira ni, sai ya ce min da Allah a je masallacin nan, mutanen mu su daina sauri cikin abubuwa, komai a hankali ake bin shi. Abuja ba irin sauran garuruwan mu bace da za a mata abu da sauri haka, ka je su daina sawa. Da na zo an tsaya an cika bakin masallacin ana ta maganganu waye da sauransu. Professor sai ya sake min waya, sai ya ce min duka waɗannan abubuwan ku yi haƙuri, akwai lokaci. Ba a yi sati ba ana dai cikin waɗannan rigingimun, ba mu da hannu mai yawa akan masallacin a lokacin. Sai shugaban zakirai na Abuja, sai dai Ali Sisa, sai ya kira ni a waya, sai ya ce min ina ganin rigingimun masallacin nan muna so mu kawo ƙarshen su, mu gayyaci gayyar zikiri na kwana. Sai na ce mai to ka gaya professor. Sai ya ce to, da ya buga professor, sai professor ya ce a kar a yi, lokacin bai ba. Sai ni ma ya kira ni ya ce min su sai dai Ali Sisa sun kira ni sun ce ya kamata a yi gayyan zikiri, amma ina ga lokaci bai ba. Sai ya ce bari in gaya muku wani abu da ku sani ba, shine gabar abin da nake so in faɗa. Ya ce wannan wurin da an ba Shehu Tijjani ne, Shehu Tijjani kuma ya karɓa, saboda haka in dai zawiya Shehu Tijjani ce, duk abin da ake a zawiya sai an yi a wurin. To yanzu me ba a yi? Yanzu an wayi gari shikenan komai ya wuce,
Wazifa ana
har a tashi alkiyama zawiya Shehu Tijjani ce wannan wurin. To saboda haka irin yanayin Abuja abubuwan shi Da bambanci.
da bambanci. Shi yasa Allah bai kawo mu ba.
Aka kula.
Idan yana ji rigima za a ce kullum diwani za mu yi.
Sai kawai to ma yanzu ai kullun diwanin ake walala. Amma kaga sai da aka bi abin a mahlan.
Makwabtanmu haka.
Na'am.
Haka makwabtanmu suke.
Na'am.
Ni Allah ya jarabce ni tun da na taso duk anguwan da zan zauna. To da su abokan zaman mu makwabtanmu ke zaman.
Mun
Ban taba, Allah bai taba haɗa ni zama da ƴan ɗariƙa ce ga ƴan ɗariƙa ga ƴan ɗariƙa ga ni ba.
Na'am.
Duk anguwan da zan zauna, amma ba mu taɓa yin faɗa ba.
Duk wannan nishaɗin da ake
Duk wannan jazabar tawa da kake gani da ai zo ai diwani ai ta diwani. In ka ga an yi rigima, To maulidi ne. Za mu yi maulidi duk lokacin da maulidi, tun lokacin ba su saba ba kenan. Amma da suka saba ma da kansu suke tambaya. Malam, yaushe za a yi maulidi?
Allahu akbar.
Na.
Abin da ya sa ba ka yi faɗa da kowa ba, babu kuɗi a gabanka, babu mulki a gabanka, sai Allah.
Gaskiya ne.
Duk inda mutanenmu suke a yanzu, to ana tallan ɗarika da faila saboda almajiran Shehu Tijjani Radiyallahu anhu, da muridan almajiran Shehu Ibrahim, da shi ne suke samun jama'a su ɗaukaka.
Radiyallahu anhu.
Amma kuɗi da mulki da zama da son zama da manyan mutane suke, shi yasa ɗarikan ya ma'arifa ya mutu.
Ke ne
Shi faila in babu ma'arifa, to kawai ana magana ne kawai. Ba kome, ba kome, shine abin da yake faru To amma duk inda kuke yanzu, ba maganan kuɗi, ba maganan mulki, ba maganan 'yan siyasa, ba maganan haɗuwa da su.
Kamar jiki ba rai. Kamar da ce ilimi da aiki.
To su dottin su in ka haɗu da su, za ka yi shekara 10 so ɗaya baka warke ba. Abubuwan da kake da shi wanda ka zo da shi cikin zuciyanka Eh, sai ya share.
Na hasken ruhi.
To shi yasa Abuja,
Wannan maganar da ya faɗa ko?
Abuja akwai magana.
Wato tana buƙatar
Ba ka taɓa faɗa da kowa ba. Saboda babu duniya da abin da yake duniya a cikinka banda faila babu.
Haka ne.
Shi yasa kana kama zuciyan kowa, duk wanda yake da gaskiya.
Alhamdulillah. Lokacin da muka yi gobara Imam Musa, dukkan ɗan izala ne suka kashe. Wani mutum makwabci na kuka ya dinga yi ana riƙe shi. Mu mun fito muna zaune da ni da waɗanda muke zaune su Alhaji Aminu. Shi kuma yana ruga ana riƙe shi. Muka zo muka zauna, cikin shi yana rawa. Ya ce, "Malam, ƙur'anin nan naka fa malam." Sai ya tafi zai je shiga gidan, sai a zo a kamo shi.
Allahu akbar.
Mu muna zaune yadda ka san gidan shi ne, duk wanda ma bai san mu ba ya zo ba ahali ba.
Ba ahali
To lokacin da bayan ma an kare an zo ana mana jaje, akwai wani babba a garinmu, ba na son kama suna ne, da ya zo min jaje, zama ya yi haka kawai ya kura mana. Ya ga muna tafiya da baki sun zo. Da aka gama, to da almajiransa ya zo sai ya ɗauko kuɗi mai yawa. Sai ya ce, "Malam, baka san ni ba, ni ne wani kaza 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 kaza, ɗan izala ne, ahlus sunna. Malam, abin da nake so in gaya ma shine ɗariƙan kunnan ko da ba gaskiya ba ne, duka rabi gaskiya." Wallahi abin da ya gaya min, ya ce, "Malam, abin da nake so in gaya ma, wannan ɗariƙan naku," ya ce, "wallahi malam, rabin gidana ne ya ƙone, sati na 2 a asibiti. Kai kuma gidanka ya ƙone duka. Ba abin da aka ɗauka daga littattafai, ko allura ba ɗauka ba, amma kai ne a zaune kake fira ana dariya." Ya ce wannan zikiri ne. Ya ce wallahi ɗariƙan ku, ya ce ba yi zan yi ba. Ya ce amma dai ko da ɗariƙan ba ta zama gaskiya duka ba, to rabin ɗariƙa. Ya ce kana tare da almajiranmu baka sani ba tun kamun kai gobe. Ya ce kuma ni inda zan yi ɗariƙa ina da ra'ayi, wallahi a wurin ka zan shiga. Saboda yadda muke zaune da su ba za mu taɓa don duk abin da ya same su mara daɗi za mu je mu yi musu jaje, in abu ya same su mai daɗi, amma mu ba ma sa rai su zo inda muke. Kuma ba mu taɓa rama zagin su ba. Lokacin ina gida kamun ne aure nan family house ɗin, to sai su kunna abin magana, sai su sa kaset. Ka san yanayin maƙwabtaka da su wani lokaci akwai wahala, ba su jin nauyin makwabcinsu, sai a sa kaset ta zagin ɗari a zagi shewa. Mutanen gidanmu sai su yi magana a kan kalla, kana jin fa abin da ya ji, wanda ya ji ba shi ya ji ba, ni ban ji ba, ni ban ji ba. In na fito zan tafi zawiya sai in daga musu hannu, salamu alaikum, malama, ina gajiya, lafiya, da carbi na sai in wuce. Kullum haka. Wata rana ina zuwa haka sai malam limamin sai ya taso, sai ya ce, "Salamu alaikum malam, salamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum assalam. Da Allah malam a yi haƙuri, ƙasar da ake sawa ba mu muke sa ba, yara ne suke sawa." Na ce, "Ƙasar ɗin me?"
Shi mai gidan kenan?
Eh, shi liman. Kaset ɗin me? Ya ce a kaset dai da ake sawa. Na ce na me? Ya ce kaset dai wanda ake sawa. Na ce ai ni wai. To ladanin yana zaune yana ci abinci a bakin hanya. Shi bai jin. Sai ce a malam ya za ka ce baka ba kaset da ake sawa? Na ce eh, na ce na me wanda ake zagin Inyas. Sai na ce ai ni bata waje ba. Su suke je sai wani su haka ya ce a malam ya za ka ce? Na ce ban taɓa ji ba. Na ce ban taɓa ji ba. Me ake cewa a ciki? Sai limam ya ce malam dai ba wai wani tone za a yi ba, amma da Allah a yi haƙuri, yara ne suke sa. Sai na ce wallahi ko da na ji ba. To ladanin sai kulla abinci sai taso sai ya ce malam ka ce ko da ka ji ba za ka kula ba. Saboda me? Na ce saboda na san su. Na ce sanin da ne wa Shehu Tijjani da sanin da ne wa Shehu Ibrahim ya wuce ana wannan ƙananan maganganun in shiga. Saboda dalili ku abin da kuke faɗa daban, su kuma yadda Allah ya yi su daban, irin aikin su daban, maganganun ku kuma daban. Sai limamin ya ce to malam dai a dai yi haƙuri. To tun daga wannan lokacin idan za a yi maulidi sai su kira ni, sai su ce mun malam in za a yi maulidi bismillah masallacin mu baƙi su zauna.
Har masallacin su.
Ƙwarai kuwa, baƙi su zauna ba komai. Kuma idan za mu so ɗaya muka zo za mu yi maulidi, wani ya zo zai mana maganan izala a ciki. Dama ni al'ada ta in kai maganan dabbai in dai taro na ne to ƙwace lasifika za a yi hannu. Shi yasa muna gaya wa duk wanda zai zo kar a ci ma mutunci ka ce an ci ma mutunci. Kar kai mana maganan izala, kar kai mana habaici, ka gaya mana annabi kawai da abin da ya tara mu. In ka kuskura ka sauka ka ce za ka kawo wani misali da su ko sun ce kaza, na ce mu ba ma wannan. In ba za ka faɗa mana Shehu Tijjani ba, Shehu Ibrahim da abin da ya tara mu, to kar ka zo kana magana. To wata rana wani sai ya zo sai aka mai haka. To tun daga nan wani bai sake zuwa ya mana wani magana. To duk suna kallo. To wannan abin sai ya ba mu zaman lafiya tsakaninmu da su. Sun san dai aƙidanmu, kuma aƙidanmu ma ga ta ma mai irin na zikka san majazubi a cikin jama'a.
Wato mai zafin
Ne? A to ni yanzu ko ƴan ɗariƙa ma damun su zan yayin na zauna a jiga. Ɗan ɗariƙan da bai zurfi bai to kullun yaban annaba ake, kullun zikiri. Ina ga almajirai kullun ku je ku yi karatu. Duk wanda ya zo wuri na zikiri ya zo. Karatu sai wani dalili ya faru sannan ne zaka je karatu. Amma karatu ka je wurin malamai har ba da yanzu kwanan nan ma har malamai na ɗauko. Ko ba haka kai ba? Malamai nawa na ɗauko? Na ɗauko su su zo zawiya ni in dinga kula da su, su dinga ba da ilimi. Ni kuma ba na yanzu haka ba na nan, amma zawiya kullum karatu ake. Kuma na littattafai. Yau ma na kawo malamai biyu na. Kuma ina ɗauko malamai daga wani wuri in kawo su. In ɗauki nauyi. To wannan abin sai ya zamanto ba wani ɗan izala da za mu zauna da shi ya damu. Shi maganan da ciyaman yake yi, da yawa munkirai in suka ji muna cewa wai zama da su guba ne suna yin mamaki. Ɗazu muke firan sa'i da kai. In ka duba Buguya, za ka ga yana kawo magana akan baitin Ibn Baba. Da ya kawo maganan zama da maƙiyin Shehu Tijjani, sai ce mu shaidu ne. Ya ce muna da ‘yan uwa masoyan Shehu Tijjani wanda tare muka yi gwagwarmaya da su, dukka sun daina ƙaunar shi yanzu. Ya ce kuma daga wannan mu'amala ne. To wannan shi ne ake jiyewa tsoro. Akwai ran da fa shi kansa Shehu Tijjanin da kanshi a cikin sahabbansa, na cikin Kashful Hijab zaka gani ya kawo, yana da wasu maƙiya, wani almajirin shi kullum in zai zo zawiya sai ya bi ta wurin su. Kawai wata rana ya kwanta sai ya rubuya da Shehu Tijjani. Sai Shehu Tijjani ya ce in ka ci gaba da zuwa wurin suwani sai ka zage mu kamun ka mutu. Ya ce masa suwani in dai ka ci gaba da zuwa wurin su to ba za ka mutu ba sai ka zage mu. To abin da a nan abin da ake so martaba martaba ne. Akwai mutanen da su Allah ya haɗa su su yi ma'amala da jama'a da irin waɗannan mutanen. Yanzu misali za ka iske a cikin shehunanmu wani gaba ɗaya harkar zawiya yake, ba ka taɓa ganin shi ko tafsiri ba yi, sai dai a yi tafsiri a zawiyar shi, shi ma ya buɗe Ƙur'ani ya ji. Amma ba za ka ga ya zo ya zauna ya tara mutane ana tafsiri ba.
Amma kuma duk wani abu da ya shafi tafiya zuwa ga Allah, za ga yau tarbiyyar ruhi za a zo wurin shi. Shi ya san matsayin shi, ba matsayin karatu. Zai iya sa ɗan shi ko ya sa almajirin shi, ko kuma yanzu kaman Dabbag, Kudubud Dabbag. Kaga almajirinsa ne koya mai yawa Ibn Mubarak, shi ya koya masa abubuwa haka na shari'a. Shi kuma ya koya mai yadda ake aiki da shi. Ya ce wallahi duk abin da na karanta, hafizin Qur'ani ne Ibn Mubarak, sannan ya haddace sittu sahihi, duk ilman nan na fiqh ya gama da su. A ɓangaren nahwu ko ƙarshen malami, shi kuma balidi ne, ko sunan shi bai iya rubuta ba, amma balidin ne ma shehin shi. Aka ce me ya haɗa ku? Ya ce shi yana karɓan baƙi a wurina, idan na karanta mai bayan an gama sai ya gaya min amfanin abu. Ya ce da yawa ayoyin Alkur'ani shi ke gaya min asalinsu da ma'anoninsu. Da ya ce akwai hadisan da wani lokaci idan na karanta mishi bayan mun gaya mai, bayan mun ƙara karatun sai ya gaya min ranar da annabi ya faɗi hadisin, kuma a cikin ummahatul muminin a ɗakin wance yake, ga kuma ma'anan hadisin, ga amfanin shi. Ya ce da yawa rubuce-rubucen da nake in an gani to bayaninsa ne, tunda shi ummi ne bai iya rubutu ne, kuma in ya faɗa sai ya rubuta. To irin wannan abun ya gaji yanzu ne mafi yawa ba a mayyazewa. Akwai mutanen da Allah ya ajiye su ba yadda za ka ce kasi mu'amala da wasu, ko da tijjanawa ne su, akwai su. Amma abin da ba a so shine muridai wanda suke kasansu kar su ce za su yi abin da suke. Matsayin ba ɗaya ba ne. Ai wa kullum an makami ya takalla, kowane mutum akan makaminsa yake isar da saƙon da aka sa shi. Yanzu idan Allah ya sa mutum an ba shi wakilcin al'umma ko an ba shi wakilcin jama'a, ba zai ware waɗansu jama'a daban ba, dole wannan jama'ar da ita zai magana. To amma me wanda shi kuma yana ƙarƙashinsa, misali kaman a ce kamar kai yanzu a ce an baka shugabanci na addinin musulunci, ba ɗariƙa ba ce ta baka, ka zama shugaban musulmi. Ai ba za ka zo masallaci ka zo ka zauna ka ce a zo a kama karatun diwani ko a zo a kama kamar yadda mu muke yi. Dole za ka isar da saƙon musulunci ne ko? To mu kuma da muke ƙarƙashin ka almajiranka, amma mu almajiran Shehu Tijjani ne kuma almajiranka. To a cikin almajiranka kuma za a iya samun waɗanda ba Tijjana ba ne, su ma almajiranka ne. Kaga dole za ka ba kowa haƙƙin shi. To akwai abin da in an zo yi mu ba za mu shiga ba, saboda mu Tijjanawa ne. Wannan matsayin ka ne, ka je ka isar da wannan saƙon, mu kuma sai mu koma gefe. Sannan su kuma waɗanda suke tare da kai in izala, idan kai kuma ka zo wurin mu kuma su ma kar su biyo ka, saboda in ka zo wurin mu za a gwangwaje zikiri za a yi, wataƙila ma kai rawa. Ka fahimta ko? To irin wannan abin ne mafi yawanci yan izala wasu ba su fahimta, wasu ba a cikin mutanen ba su fahimta. Kar ka ce a tunda malamin ka general ne na kowa ne, bar kai ma ka zama general. Kar kai haka. Kar ka ce wai duk inda ya shiga kai ma za ka shiga. Ba mamaki tunda Allah ne ya ɗora mana wannan abin zai iya kare shi daga wannan numfarfashin da suke affecting zuciya da wasu matsaloli. Amma kai waye saka? Ai kullum muyassarun lima khuliqa la. To kai dan haka aka halicce ka. Da yanzu muke fira da kai nake cewa sharadin ɗariƙar Tijjaniya in an shige ta ita kadai ake yi. Amma abun mamaki sai dai ma'ul ainaini yana ba da Ƙadiriya ya ba da Tijjaniya. Sai aka tambaya Alhaji Abdullahi Yas, baban Shehu Ibrahim, aka ce gashi kuna faɗin sharuɗan ɗariƙa, ku ce kaza ku ce kaza, ga ma'ul. Sai ya ce eh, abin da muke shine abin da annabi ya gaya wa Shehu Tijjani, amma ma'ul ainaini ba mu da hannu ko baki akan shi. Ya iya yiwuwa ta wannan hanya ne manzo Allah ya dora shi. To yanzu idan wani ya kuskure ya gani, shi ko bai san kan abin ba, ya je kama ba da Ƙadiriya da Tijjani, sai matsala ta same shi. To irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata lallai mu dinga lura da su. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani karama. Mun yi murna ƙwarai, sai dai Allah ya taimake mu. Kuma na shi bai ma san za mu zo ba, ba wanda ya mai waya, wallahi bai sani ba, ba mu mai waya ba. Amin amin.
Insha Allah Maulana, batun zama, insha Allah in kun dawo, kafin ku dawo za mu ci gaba da.